Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Ni ne naku Sa'idu Ya'u Adamu, CEO Kahuta Hausa TV. Ɗan uwa, idan yau ne ranarka ta farko zuwa wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu YouTube za su na sanar da kai kai tsaye. Ɗan uwa, a yau ne zan nuna mana wata hanya ta yadda za ka gane layinka na MTN yana daga cikin waɗanda za a rufe su ko kuma baya ciki. Da farko dai, kafin mu ɓata lokaci, duk wanda ya ga an turo masa text irin wannan, a nan wani text ɗin nan wanda aka sa "Hello, we are about to block all your calls, browsing, bank alert and other" waye waye dai can har zuwa ƙarshen saƙon. Idan ka ga wannan saƙon, ba wai yana nufin cewan kana ɗaya daga cikin waɗanda za a rufe wa layi ba ne, amma majority wanda ya ga saƙon nan yana daga ciki. Suna tura saƙon nan ne ga kowa da kowa, kamar irin tunatarwa ne, in ka san ba ka yi ba ka yi, idan ma ka yi ka bincika nakan ya yiwu ko kuma bai yiwu ba, saboda ko ya yiwu akan iya tura maka wannan saƙon. Da farko, in dai har ka san ka ga wannan saƙon, ka gani ba ka gani ba, ga hanyar da za ka bi ka tantance layinka yana kan wanda za a yi blocking ɗin ko kuma baya kai. Saboda in har an yi blocking ɗin, ba ka da damar yin kira, ba ka da damar buɗe wai data ka shiga kai wani uzuri. Sannan kuma bankuna ma in da za su turo ma alert na banki kaza kaza ya shigo, kuɗi ya shigo, ba za ka gani ba. Da farko, hanyar da za ka bi ka gane shi ne ta hanyar MoMo agent. Misali, za shigo dialer na wayanka kamar haka. In har ka san kana da MoMo agent, za ka danna *671*1*1*1 111 111 in number. Idan kai haka, sai ka saka lambar wayanka. Amma fa kar ka manta da lambar da za ka gwada, wanda sai ka tabbatar da cewar ita ba wannan banning ɗin a kanta. Misali, idan a irin kaman tsakanin wannan shekarar akwai wanda ka san ya yi rijistan sabon layi, to sai ka karɓi layinsa sai ka gwada. A nan gurin sai ka saka lambar wayarka da kake so kai confirming ɗin an rufe ta ko ba a rufe ba, ita za ka saka a nan gurin haka. Yanzu wannan kasancewan an riga da an rufe ta ne shi yasa nake so na kwatance da ita. Da zaran ka sa *671*1*1*1, sai ka sa star number waya, sai ka sa amount ko naira nawa ne. Misali, idan ka sa amount haka, sai ka tura a kan layi wanda ka tabbatar shi ba wannan banning ɗin a kai. Da zaran ya turo maka wannan text ɗin, to layin nan yana under cikin waɗanda za a rufe su idan har ba ka yi linking ɗin NIN number ba. Idan kuma ka ga ya nuno ma ka saka PIN ɗinka na MoMo agent na layin da ka ara ɗin, to ya zama wannan number ba ta cikin waɗanda za a yi banning ɗinta. Amma da zaran ya nuno wannan text ɗin, to dole dole ne sai ka yi wannan linking ɗin. Abin da ya sa in gwada muku da wannan, yanzu misali, ƙaddara bari mu saka wata wanda ita ba a yi banning ɗinta ba, za ku ga shi kuma PIN zai nuno. Ita lambar da babu wannan banning ɗin aka yi, misali ga wata lamba nan ina sawa haka, na sa amount. To ita wannan za ku ga PIN zai sa. To in ya nuno haka, shi kenan layin ka bashi da matsala. Amma ya nuno saƙo na irin na farkon can, bai nuno maka gurin saka PIN ba, to ya zama dole sai ka yi linking. Gurin da ake yin linking kuma, wani sa'in idan kai ta cikin waya yana yi, wani sa'in kuma dole sai ka samu wani mai rijista ya saka NIN number, an ɗauki hotonka, zai wuce lafiya lau. Ta yadda ake yi na number waya, za ka danna *966 966 I think, sai ka tura haka misali. Sorry, ba 966 ba ne, amma don sanin yadda abin yake za ka iya danna *556#, tsohon yadda ake duba kuɗi, sai ka tura a kan layin MTN. Idan ka tura, daga ƙarshe za ka ga can number 8 gashi an sa NIN, to 996 ne, don haka sai ka danna 996 haka, sai ka tura a kan layi. Idan ka tura, ga nan number one an sa submit NIN/virtual NIN, number one kenan haka, sai ka taɓa. Nan ga submit virtual NIN, ga submit NIN a ƙasa number two, sai ka shiga number two, sai ka tura.
Sai ka danna lambobin NIN number ka guda 11 nan. Idan ka sa, sai ka tura. Da zaran ka tura, za ka ba su minti 20 zuwa sama da haka. Za ka ga ya yi ko bai yi ba. Sai ka ƙara gwada, ka bi procedure da muka bi, ka gwada ka tabbatar ya yi ko bai yi ba. Abin da ya sa ni ba zan sa ba, ni na da linkin a jiki, amma dai bari in saka ku ga text ɗin da suke, don automatic ma za su ma text kana gama sawa. Misali. Yawwa, ina ga ya cika. Sorry, na sa ba daidai ba. Kawai dai a nan ma muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Ɗan uwa, muna roƙonka da ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shirye waɗanda suka shafi wannan da wanda suka fi wannan muhimmanci da koma wanne daidai, duk abin da ya zama mai muhimmanci za mu dinga ɗaura shi insha Allahu. Mun gode.